Sannu ku dai.
To kamar dai da muka yi alƙawari, gashi Allah ya kawo mu.
Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Madalla. Eh. Ni suna Alhaji Adamu.
Na'am.
Kuma ni ne kawun wannan yaro da yake neman 'yar wajen ka.
Alhamdulillah. Sannu ku da zuwa.
To gaji. Wallahi wannan kuma ƙanina ne.
Na'am.
Alhaji Labara.
Na'am.
Eh.
Sannu ku da zuwa.
Yawa.
Ai tunda muka ji bayanin zuwan naku sai na yi wa shi yaya na waya na ce masa ya ƙara su.
Eh.
Ya gaskiya ne.
Ni suna na Alhaji Shehu Cikari.
Na'am.
Eh.
Yo Alhaji Shehu, ai na san ka.
Eh. Na'am.
Ba abokin Jamilu ƙasa ba?
Jamilu ƙasa ba?
Jamilu ƙasa?
Gaskiya ne.
Wanda kuke yawan zuwa Dubai?
Gaskiya ne.
Yo
Ana
Gaskiya ne.
wai ba san ka, wai bai san ka ba garin nan.
Allah sarki gaskiya ne.
Ai da Alhaji ya yi mana bayani kafin mu zo, ya ce ai yana jin ma da ya ji sunanka yana son cewa kai ne.
Alhamdulillah. Na'am. Eh. Eh, Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi.
To ni ne mahaifinta.
Na'am.
Na'am.
Ita Amina ni ne mahaifinta. Ga yayana Alhaji Muhammadu.
Alhaji Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Madalla sannan lafiya kalau.
Ya gida.
Sannu ku da
Yawa alhamdulillah.
Eh.
fatan kun shigo lafiya.
Eh.
Alhamdulillah.
Lafiya kalau.
Madalla, Allah tabbatar da alheri.
Shi ba a nan yake ba.
Na'am na'am.
Yana can Wajila.
To,
Eh,
Masha Allah.
Allah sarki.
ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Madalla.
Madalla.
Eh,
Eh.
Madalla.
madalla.
Masha Allah.
To, kamar dai yadda na faɗa dai, wato ni kawu ne a wajensa.
Sannu ku da. Na'am. Na'am.
Domin Allah ya wa wato mahaifinsa wanda ke shi ne yayana, Allah ya masa rasuwa.
Allahu Allahu akbar.
Wato ya ce magaji.
Na'am.
Eh, Adamu Eh, suna ne aka
Eh, sunanka ne aka sa ba gaskiya ne.
Eh, sunan nasa ne sai aka canja aka bashi.
Ya eh ya mun bayani.
To shi ne ga ya kamata a zo a abu na dai wanda yake
Amin. Na'am.
Kuɗin auren ba?
Gaskiya ne.
yau eh to gashi.
Eh,
Gaskiya to shi yayin zaka bawa.
Eh, gaskiya ne.
Eh, yayin zaka bawa.
Eh.
50,000 ne.
A 50,000 ne.
Mu abin da za mu roƙa dai kurin alherin da ke ciki.
Sha Allah, sha Allah.
Sha'anin aure in ya taso ƙoƙari ake ai
Eh.
Allah da mu kuɗi sun cika 50,000.
maza a kammala. So alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, Allah ya sa yin da Allah.
Amin.
Amin,
Amin,
Allah ya tabbatar, Allah ya
amin,
amin, amin,
sa da zuwa.
amin.
Alhaji Muhammad.
Amin.
To ai yayin ina ganin kuɗin a wurinka zaka aje sa.
Eh, ai
Ko ba haka ba tunda ai tunda
Eh, haka ne,
gaskiya ne.
shi ne mai ɗaurin aure.
haka ne, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh,
Eh,
Ƙwarai kuwa.
madalla.
malama sai ka mana addu'a.
To, yi salati goma ga Annabi.
To.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala salatan da'imatan.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Amin.
Allah ya ba su haɗin kai.
Amin.
Allah kuma ya dukkan fitina.
Amin.
Duk abin ki Allah ya hana.
Amin.
Amin.
Allah kuma ya ba da juriya ya kuma sasanta
Amin.
Zaman lafiya ba.
su mai da abin nan.
Eh,
Eh, subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Kin ga, ni fa har na fara jin kaina a matsayin ango ke kuma amarya. Allah.
Ka ji sarkin zumuɗi. Sai ka ce da gaske.
Kin ga ba wai haka ba ne. Dududu fa yanzu sauran sati 2 in zama mallakin ki ke kuma ki zama mallaki na. Ko ba haka ba ne?
To sai ka bari a ɗaura auren. Ko da yake ba ka da laifi, dama an ce duk masu suna Adamu gaggawa ne da su.
Allah. Kin san wani abu? Kin taba ganin ɗawisu? Ba ki taba gani ba? Ana ɗaura mana aure za ki gansu. Ba ɗaya ba, da yawa zan kawo miki.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Madalla. Za ka yi mamakin da na tsaye da kai.
Gaskiya ne.
Shin idan aka ga abin da zai cuce ka aka yi ma bayani za ka ji daɗi?
Wannan ma mutum masoyin ka ne.
Alhamdulillah. To, rayuwa da kake ganinta, sai dai Allah kawai. Kaga wannan yarinyar da kake zuwa wajenta? A goye aka zo da ita a baya uwarta ba mu san uwarta ba, ba mu san ubanta ba.
To banda abin ka waye uwarsa bata goya shi ba.
Eh, ina so in tabbatar maka da wani abu ne a rayuwa na gaskiya. Saboda duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi ko ma ba musulmi ba ne zai shiga wani hali, ka bar shi ya shiga ya cutu. Ka sani Allah ba zai barka ba. Kuma waɗannan mutanen guda biyu ka ji tsoronsu a duniya. Ka ga mutumin da yake jin tsoron Allah, ka ji tsoronsa. Ka gan aka ce ma wannan mutum ne baya jin tsoron Allah, to ka kiyaye shi. Saboda wanda ya ji tsoron Allah idan ka taɓa shi sai Allah ya fushi da kai. Kana ji na?
Haka ne.
Shi kuma mutumin da baya jin tsoron Allah komai zai iya aikatawa. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Wannan yarinyar da kake zuwa wajenta, a goye aka zo da ita.
Ba wanda ya san wace ce uwarta, waye ubanta. Wani bawan Allah ne, saboda mu ka san haifaffun nan muna da tarihi. Mu ne idan gari, kowa ya gan mu idan gari. Duk wani zance in ya kai shekara 100 mun zauna da tsofaffi sai ne mana bayani. Kuma bayan nan asibitin duk da ka sani na cikin garin nan, Aminu Kano, Murtala Muhammad, asibitin Nasarawa, an kai ta ma ba sa karɓa saboda amoshin ka, dan ba haka ba shege nake.
Da dan Allah dakata. Abin da nake so da kai, da aure za mu yi da baiwa Allah. Duk mutumin da ya ɓata sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya fuskantar matsala a rayuwarsa.
Gaskiya ne, mun sani.
Ka tabbatar maganar nan da kake faɗa gaskiya ne?
Idan ƙarya nake shege nake ke. Kwaran kwatsa dubu ta kwaran kwatso min sai ana ma ruwa. Katta ma tashi kwaran kwatso min sai an fara ruwa. Ai ne mamaki.
To shikenan, ni ko zan koma yanzu in je in yi bincike.
Eh, kar ka damu.
Zan yi bincike.
Kuma kar ka tsaurara bincike, shi kansa binciken ai idan i yawa ba kyau. Kar ka tsawaita shi, sai a rinka ɗan takaita binciken, in yayi yawa shi kansa binciken haramun ne. Eh.
To shikenan, mutum ba zai cika mutum. Tunda na san kaci idan mutum yana ƙaunar mutum ya gaya mar gaskiya, to yayi abu mai kyau.
Hakan.
Kuma ba zan ki taka ba. Amma abubuwan nan da kuke gaya mun sun ɗaure mun za su iya zama gaskiya, za su iya zama ƙarya. Zan je yi bincike.
Ba komai. Kar ka buga kowa waya, ba yana baka lamba ta ba. A'a. Ko in zo rage ma hanya ne?
A'a.
Kaga wannan yarinyar da kake zuwa wajen ta. A goye aka zo da ita a baya uwarta, ba mu san uwarta ba, mu san ubanta.
Masoyiya na baki amana, riƙe amana kin ji.
A'a. Lafiya kuwa? Ya za in dinga kiran shi yana danna min busy?
Masoyiya na baki amana.
Da kyau mutum ya nema ma 'ya'yansa uwa ta gari. Gaskiya irin abubuwan da nake ji a kanki, gaskiya shi yasa na guje ki na daina zuwa gurin ki. Saboda ba zan nema ma 'ya'yana uwa wacce ba ta gari. Ba zan jefa rayuwata cikin halaka sannan in jefa rayuwar 'ya'yana cikin halaka.
Adam, har yanzu ban fuskanci me kake nufi.
A gaskiya ba wani abu ba ne yasa na daina zuwa gurin ki. Kawai na ji labarin cewa ke ba 'yar halak ba ce. Ba a san ta inda aka yi aka same ki, ma'ana ba a san mahaifinki ba.
Amma don Allah, Adam, don Muhammadu Rasulullahi, ka gaya min wa ya gaya maka wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu sirri ne ga wanda ya gaya min wannan magana. Ba zan iya gaya miki waye shi.
Shi yasa na ce Allah, kuma na ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri ka gaya min.
Ba wani ba ne ya gaya min illa Sale.
Sale.
Ƙwarai kuwa.
Kai.
Kana nufin Sale ɗan unguwan nan? Maƙocin mu?
Shi dai Sale da kika sani, dan na san ya fi ni sanin ki, kuma duk abin da ya gaya min zan iya gaskata maganar shi. Dan haka ki haƙuri, ni gaskiya yanzu akwai inda zan je, na ma yi latti. Dan da na san wannan maganar ne ma ba zan zo ba.
Adam, ka tsaya ka saurare ni. Kar ka je ka bi maganin da baka san tushen shi ba. Don Allah ka tsaya ka saurare ni.
Kin ga Amina, ni yanzu gaskiya akwai inda zan je, ki haƙuri. Ki haƙuri kawai, ki manta ma kin taɓa sanin waye a.